الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبه ونبيه وصفيه سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. ‘Yan uwa masu daraja wanda suke tare da mu a cikin wannan shiri a wannan tasha mai albarka kuma a wannan kwanaki masu albarka, mu ne muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العلي العظيم. Lokacin da muke magana akan cewa menene mahangan Qur'ani mai girma akan jagorancin al'umma, wato kin akan kenan jagoranci na ɗan adam, musamman bayan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam, da cewa jagoranci baya katsewa daga Allah azza wa jalla. Ce me sifofin wannan jagora din, me ya ayyuka wannan jagora din, ofishin imam me ya ayyuka din shi, wanda muka kawo ayyukan Qur'ani masu daraja da suke magana akan kenan wanda zamu iya fahimta a yanar ayyukan imam da kuma ayyukan imamanci daga cikin Qur'ani mai girma. Muna cikin aya ta 124 da ke cikin suratul Baqara da Allah azza wa jalla ke cewa wa iz qala rabbuka lil mala'ika wa iz ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin qala inni ja'iluka lin nasi imama qala wa min zurriyyati qala la yanalu ahli zalimin. Cewa ka tuna lokacin da ainihin ubangijin Ibrahim ya yi ma Ibrahim jarabawa da wasu kalmomi, ya jarabce shi da wasu kalmomi, kuma Ibrahim ya cika wayannan kalmomin, sai ya ce mishi lalle ne mai sanya ka ne jagora ga mutane. Cewa da Allah azza wa jalla a cikin wannan ayan akwai abubuwa da yawa da ake tattaunawa akai akan imamanci. Da gaske shine mai cewa imamanci ta shafi dukkan komai da komai, domin cewa inni ja'iluka linnas imama, ni mai sanya ka ne jagora ga mutane. To jagora a wani ɓangare kenan? Al'amuran duniya kawai, al'amuran lahira kawai, abin da shafi ɗaiɗaikun mutane ko kuma zamantakewa, duka wani janibi ga baki ɗaya, shawa'un abin da shafi al'amuran duniya ne ko al'amuran lahira ne, ɗaiɗaiku ne ko kuma abin da shafi na zamantakewa ne, duka Ibrahim alayhi salam, imamancin Ibrahim alayhi salam ya shafi shi. Kenan imam idan imamu ne, dukkanin abin da shafi al'umma ga baki ɗaya to yake shiga a cikin shi. Babu wani janibi a cikin rayuwar al'umma da ake samun cece kuce a kan shi, ake samun rudani a cikin shi, ake samun saɓani da rigima a kai, ba ce imamanci tana magana akan wannan abin da sauransu ne, akan janibin addini ne, akan janibin duniya ne. Wannan shine abin da muka ambata a baya cewa daga cikin rukunin imamanci tana magana akan me? Tana magana akan duk abin da shafi ɗan adam wanda ake samun saɓani akan shi. To gashi inni ja'iluka lin-nasi imama, neman sai ya kana imami ga mutane. Kenan imami ga mutane duk abin da shafi al'amuran jama'a ga baki ɗaya, Ibrahim imamanci tana magana akan shi, tana magana akan wannan janibin ga baki ɗaya, ba wai ta keɓanci wani janibi ne ban da janibi ba. Saboda kamar da muka ambata al'amuran addinin nan, mahangar Qur'ani mai girma, mahangar addini, ba a raba duniya da lafiyar, duka abu ɗaya ne ga baki ɗin su suke tafiya akai. Za mu fahimci wannan idan kuma a cikin wasu ayoyin Qur'ani masu daraja da yake magana akan wasu annabawa alaihi musallam. Misali, lokacin da Allah yake magana da ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, yana ce mishi wa anzalna ilayka alkitab bil haqq litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Cewa mun saka maka, mun saka da littafi zuwa gare ka da gaskiya saboda ka yi hukunci tsakanin mutane da abin da Allah ya gwada maka. Litahkuma bainan nas, kenan hukuncin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama shamili ne ga baki ɗaya. Duk abin da jama'a suke da cece kuce a kansa, suke da saɓani a kansa, to ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana da marji'iyya a nan wurin. Dole a kuma ma ma'aikin Allah akan me abin da a san me ya matsi a nan, me mafita a ciki. Shine haƙƙin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ne a matsayin sa na ainihin jagora daga Allah azza wa jal. Haka ma a cikin wata aya za mu ga cewa Allah yana magana da kuma ta hannu harshen Annabi Nuhu alaihi salam, yana cewa mutanensa wattaqullaha wa ati'un wa la tuti'u amra al-musrifin allazina yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. A suratul Shu'ara aya 150 ina ce musu ku ji tsoron Allah. Shi Annabi Nuhu alaihi salam ina gaya mutane cewa ku ji tsoron Allah kuma ku mini biyayya. Cewa wa ati'un a nan bai sa kaidi ba, komai da komai ku mini biyayya a kansa, al'amuran duniya ne, al'amuran lafiya ne, abin da shafi na abin da rayuwar ku ne a ɗaiɗaiku, ko kuma abin da shafi rayuwar ku ne a cikin abin da a cikin taro na zamantakewa, duka wannan aiki annabi ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Aya ta gaba da zamu fahimci wasu abubuwa na al'amuran imamanci a ɓangaren Qur'ani mai girma, akwai wanda suka zo da siga daban-daban. Misali a cikin suratul A'raf aya ta 44 Allah na cewa ala lahul khalqu wal amr tabarakallahu rabbul alamin. Ku saurara, hakika halitta da kuma al'amari Na halitta kayan Allah azza wa ne. A nan wurin yana cewa ala lahul khalqu wal amr. Ya kawo wasu, yayi amfani da wasu adawat, kayayyakin da ake amfani da su domin ƙarfafa magana da kuma jawo hankalin mutane saboda muhimmancin magana din, cewa na ɗaya adatu tanbih, ya ce ala, ku saurara, lahul khalqu wal amr. Abu na biyu shine ya gabatar da abin da a nahu kuma adabin Larabci ake cewa kamata ya ainihi na abin nan a jinkirtar da shi, sai aka gabatar da shi. A lugar Larabci idan abin da haƙƙinsa shine mai gabatarwa ko kuma jinkirtarwa, sai aka yi akasi, abin da ke ya kamata a ce ya zo daga baya sai zuwa farko. To ana amfani da irin wannan siga da irin wannan salon domin nuna ainihin kenan keɓantaka abu. Idan ana so a ce wannan abun ya keɓance ga wannan abun ne kawai, to ɗaya daga cikin hanyoyin da ake amfani da su shine me abin da ke a haƙƙinsa shine cewa me a bar shi ya zo daga baya. Idan ya zo a farko, to ina ishara kan cewa kenan wannan abin akwai hasara a cikin shi, akwai kenan takaita wannan abin ga wannan. Misali, ina za mu ba da misali saboda abin ya bayyana a cikin suratul Fatiha. Lokacin da muke magana da Allah azza wa jalla, muna cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bauta ya Allah, kuma kai kaɗai muke neman taimakon shi. Da cewa muka yi na'buduka, sai muka kawo fi'ili da fa'il sannan maf'ulun bihi, muka ce na'buduka ya Allah wa nasta'inuka, muna bautanka ya Allah kuma muna neman taimakonka. Wannan baya nuna keɓantan bauta ga Allah azza wa jalla, baya nuna keɓantan neman taimako kawai ga Allah azza wa jalla. Amma sai muka kawo maf'ulun, wato wanda aiki kenan ya faɗa ma, wanda aiki ya ta'allaku da shi, sai muka fara kawo shi farko, sannan muka kawo fi'ili da fa'ili, sai muka ce iyyaka na'budu. Madadin mu ce na'buduka ya Allah ko mu ce na'budu iyyaka ko na'buduka, sai muka ce me? Iyyaka na'budu, ma'ana kai kaɗai muke bauta ya Allah, kuma kai kaɗai muke neman taimakon shi. A nan an gabatar da maf'uli wanda kamata a ce ya zo ƙarshe, sai zo a farko, domin saboda me? Saboda nuna hasar keɓanta wannan aikin ga Allah azza wa jalla. Ta haka ma nan wurin sai ce ala lahul khalqu wal amr. Kila zaka ɗauka cewa kila za a ce ne al khalqu wal amru lahu, halitta da al'amari yana ga Allah azza wa jalla. Amma sai ce ala lahul khalqu wal amru, nashi ne kawai, halitta kayan Allah ne kaɗai, kuma tafi da al'amuran halitta kayan Allah ne kaɗai. Haka ma a wata aya yana cewa misali bal lillahi al'amru jami'a, a cikin suratul Ra'd aya ta 31, cewa Allah ke da dukkan al'amari ga baki ɗaya. Wato kenan duk abin da shafi al'amari gaba ɗaya, rayuwar abin da rayuwar halitta ga baki ɗaya, a duniya ne ko a lahira ne, a daidaiku ne ko a taro ne ko a zamantakewa ne, a kowane irin janibi, to wannan haƙƙin Allah azza wa ne. In ko haƙƙin Allah azza wa ne, ba wani wanda ya isa ya hidda qarar, ya hidda mataki, ya hidda abin faɗa, ba wani wanda ke da faɗa a wannan wurin ya ce ga yadda za a yi in ba Allah azza wa jalla ba. Kenan fi da jagora bayan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da gwada al'umma jagora, duka wannan kayan Allah azza wa jalla ne. Sai me yasa? Ya shafi al'amarin tafi da al'amarin halitta. Al'amuru yana cikin mi? Imama tana cikin al'amur, kayan al'amuran Allah azza wa jalla wanda ke da alaka da halitta. Misali, a cikin wata aya na yana cewa a sarari cikin suratul Baqara, wanda mun karanta wannan aya din a cikin zaman da ya gabata, ina cewa game da Talutu alaihi salam: inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika. Hakika Allah ya tada muku Talut matsayin jagora. Kenan tada jagora aikin Allah azza wa jalla. Inna Allaha qad ba'atha lakum, hakika Allah ya tada muku saboda ku matsayin jagora shine Talutu alaihi salam. Kuma har ma yana cewa wallahi shi ƙarshe ayar cewa inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika. Sai yake cewa bayan sun yi jayayya, sun yi ikirari kan cewa ta yaya za a ci Talut ya samu iko akan mu, ya samu jagoranci a kanmu, ya cancanci jagoranci a alhali kuma bai mallaki abin da ya dace a ci ya mallaka ba. Saboda su a wurinsu sun ɗauka cewa mallakan duniya da kuma mallakan nasaba shine ma'auni da ake amfani da shi wajen cancantar jagoranci. Alhali a wajen Allah azza wajal ba shi ba ne ba. Mallakan ilimi, mallakan qualities na da suke sa mutum ya zama kina cancanci jagoranci, su ne ma'auni a wajen Allah azza wajal. Sai yake cewa inna Allah astafahu alaikum wa zadahu basatan fil ilmi wal jismi. Hakika Allah ne ya zaɓe shi akan ku. Kenan zaɓen jagora istifa, inna Allah qad ba'atha lakum Taluta malaka, inna Allah astafahu alaikum. Kenan zaɓen jagora duka wannan aikin Allah azza wa jalla ne, ba aikin da adam ba ne ba. Kenan imamanci da sauransu zaɓen Allah azza wa jalla ne, ba zaɓen mutane ba ne ba. Yana cewa wallahu yu'ti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim. Kuma Allah shine yake ba da ainihin mulkin sa, jagorancin sa, jagorancin al'umma da imamanci ga wanda ya ga dama. Allah mai lawa ne kuma masani akai. Duka bayan da ayoyin akwai su da yawan gaske gaske da suke ishara akan wannan. Abu na biyu da muke magana akai shine cewa me daga cikin abin da za mu iya fahimta cikin ayoyin Qur'ani masu daraja akan imama shine me cewa nasafta Imam Aikin Allah azza wa ne. Muka ce za mu gano wannan ta hanyar cewa idan muka fahimci cewa me ma'anar imam, me ma'anar imamanci, akan cewa jagorancin ɗan adam ne akan al'amuran duniya da kuma lahira. Ta nan kawai ma za mu gano cewa kenan irin wannan jagoran ba za a yi ɗan adam iya gano shi. Saboda adam ba zai iya gano jagoran lahira ba, duniya ma ba zai iya gano jagora wanda ce muke mai zama jagora a cikin duniya, al'amuran duniya kuma yake da qualities na kariya, balle kuma al'amuran lahira akan shi ba. Wannan hujja ce akan cewa kenan dole sai ta hanyar nasi daga Allah azza wa jal, sai ta hanyar ayyanawa daga Allah azza wa jal, sai ta hanyar zaɓe daga Allah azza wa jal. Akwai Qur'ani masu daraja kamar irin ayoyin da muka ambata a can baya suna ishara akan wannan: inna Allah qad ba'atha lakum taluta malika, ko kuma inna Allah astafahu alaikum wa zadahu basatan fil ilmi wal jismi wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Kalmar din ba'atha, istafa, yu'ti, duka wayannan ayoyin suna ishara akan me? Jagora daga Allah ake samun shi, ba ɗan adam suke samun shi ba. Akwai wata aya sarari za mu iya fahimta wannan a sarari akan cewa jagora zaɓen Allah azza wa jalla ne, ɗan adam baya iya zaɓe. Allah azza wa jalla a cikin wata sura yana cewa: wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar ma kana lahum al-khiyara subhanallah wa ta'ala amma yushrikun wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun. Yana cewa ubangijinka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, shi ne ke zaɓi, ne ke ainihin halitta abin da ya ga dama, kuma shi ke zaɓi. Wato kenan zaɓen al'amuran halitta da al'amuran na shari'a da dukan komai da komai, duka wannan aikin Allah azza wa ne. Aikin halitta da kuma aikin zaɓe duka aikin Allah azza wa ne. Yana cewa ma kana lahum al-khiyara, zaɓi ba nasu ba ne ba, bai cikin sha'anin halitta su yi zanga zaɓi a cikin komai da komai. Wannan mutalaki ne cewa bai cikin al'amuran halitta su dinga yin zaɓi, la a cikin al'amuran addini, la a cikin al'amuran tafi da al'amuran abin nan, gudanar da al'amuran addini ko kuma na duniya, ba a cikin ko a cikin jagoranci abin nan zaɓen annabi ne ko zaɓen imami ne, duka wannan ba aikin ainihin aikin adam ba ne ba. Bai cikin sha'anin aikin abin nan da kenan zaɓen annabi ko kuma zaɓen imami. Ma kana lahum al-khiyara subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum ma yu'linun. Kuma Allah ubangijinka ya san abin da zakatansu suke boyewa ko suke bayyanawa. Abin da wannan ayan take so ta ce shine cewa me? Na ɗaya, zaɓen al'amuran halitta da kuma zaɓen jagorancin halitta, wannan kayan Allah azza wa ne. Na biyu, 'yan adam ba su da haƙƙi kuma bai cikin sha'anin 'yan adam mai akan su yi zaɓe. To kamar kila za ka yi tambaya kan cewa me yasa ɗan adam ba zai iya zaɓe ba? Me yasa Allah ne kawai ke da haƙƙi ya zaɓi jagora bayan ma'aikin Allah, kuma jagora sawan annabi ne ko ba annabi ba, wanda da min tafi da al'amuran addini da kuma rayuwar duniya lafiya, wannan aikin Allah azza, me yasa ya zama haka nan? Shine suka ma Allah ke baka amsa cewa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun. Ubangijinka ya san abin da zakatansu suke boyewa. Wato sanin jagora, cikakken jagora wanda ya mallaki siffofi na zahiri da kuma batini, na ilimi cikakke wanda babu kuskure a cikin shi ko kuma zamiya a cikin shi, na isma kariya cewa wanda tsarkakakken mutum ne, baya kuskure, baya sabon Allah azza wa jal, ko da gangan ko ba da gangan ba. Sanin irin wannan mutum yana alaƙa da zuciyar mutum da kuma zahirin shi. To sanin zahirin mutum da sanin batinin mutum, wannan wani abu ne kawai wanda yake banci Allah azza wa jal, wani wanda ba Allah ba zai sani wannan ba. Wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun. Wannan ayan hujja ce karar akan cewa kenan me ta da imami, ayyana imami, nasata imami aikin Allah azza wa jal ne. A cikin suratul Nisa aya ta 54, Allah na cewa akan Ibrahim alayhi salam: faqad atayna am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Shin ko suna hasada mutane ne akan abin da Allah ya ba su na fadalan shi? To lalle kuwa mun baiwa iyalan Ibrahim littafi da hikima, kuma mun ba su mulki mai girma. Kalma ɗin ita shine bayarwa ga abin da mutum ya mallaka kenan. Wato kenan ba da mulki, ba da hikima da sauransu, cewa mulkin azima na imamanci ga saboda mulki ana shine ma'anar imamanci, ba da ma'anar kawai sarauta, ba da ma'anar sarauta na mulkin duniya ba, imamanci da an tafi da al'amuran duniya da kuma lahirar ɗan adam gabaki ɗaya da izinin Allah azza wa jal. To yake cewa wannan mun ba ala Ibrahim irin wannan matsayin kenan. Ba da irin wannan matsayin aikin Allah azza wa jal ne, ba aikin adam ba ne ba. Shi ke ba da ainihin kenan mulk, shi ke ba da ainihin kenan hikima, shi ke ba da ainihin hukum da sunan al'amuran imamanci. Wa atainahum mulkan azima, kuma mun ba su haka ma. Kuma ayin da ke magana akan Ibrahim alayhi salam da muka karanta a can baya, qala inni ja'iluka lin-nasi imama, cewa ni mai sanya kana imami ga mutane. Kenan sanya mutum ya zama imami ga a sanya wani zama imami ga mutane aikin Allah azza wa jalla ne, ja'al ilahi ne. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama, ni mai sanya kana jagora ga mutane. Kenan sai yawa jagora, mutum ya zama jagora, wannan ja'al ne ilahi. Haka ma ƙarshen ayin mai Allah ke cewa la yanalu ahdi zalimin, Alƙawari na kenan imama alƙawarin Allah azza wa ne. Da bin da Allah ce mai Ibrahim inni ja'iluka lin-nasi imama, sai ya ƙara roƙon cewa fatan cewa a samu wannan imama a cikin zuriyarsa ta ɗore. Ya ce wa min zuriyati, har cikin zuriyata ya ubangiji na, sai Allah ke cewa la yanalu ahadu zalimin. Wato kina alƙawari na kina me ya ina alƙawari na imama, kina imama ahadullah ne ba ahadun nas ba ne ba. Saboda haka imama ba ta sama azzalimai. Kenan ja'al ilahi ne Allah ke sanyawa. A ƙarara ma cikin Qur'ani masu abin da wasu ayoyin Qur'ani yana bayyana cewa sanya imami wannan aikin Allah azza wa jalla ne. Misali a cikin suratul Sajda Allah na cewa waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Mun sanya a cikin su imamai, su bani Isra'ila. Mun sanya a cikin su imamai, da cikin su imamai suna shiryatarwa da al'amarin mu, kuma suna da yaƙini da suka yi haƙuri, suka yi juriya, kuma suke da yaƙini da ainihin ayoyin mu. Kenan imama ja'al ne ilahi, ba ja'al ne na nasu ba. Waja'alna minhum inni ja'iluka lin-nasi imama. Duka ire-iren wannan ta'bira din akwai su da yawa da ke nuna cewa kenan sanya imami aikin Allah azza wa jalla ne. Inna Allah astafahu alaikum, ko kuma wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, kama da ikhtiyar, ko kuma wa qad atana ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum ita wa atainahum mulkan azima, ko kuma inna Allah qad ba'atha lakum taluta malika, da ire-iren wayannan ayoyin Qur'ani mai girma. Kenan sanya imamanci wannan aikin Allah azza wa jalla ne, ba aikin mutane ba ne ba. Abu na gaba wanda za mu iya fitar ga ayoyin Qur'ani shine me? Cewa dole imami zan masu isma, wani matsayi wanda abu tana imama tana da danta isma kenan. To da isma da imama ba a raba su. In dai kai imamu ne wanda Allah azza wa jal ya naɗa madadin annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wata imami wanda zai hau kujera annabi yayi irin ayyuka annabi exactly, dole zan masumi. Ya zama babu kuskure a cikin ayyuka din shi, ba kuskure a cikin gudanarwarsa, ba kuskure a cikin zantuka din shi, duk abin da yake yi na ainihin bayanin addini ko kuma yake aiwatarwa ba kuskure a cikin shi. Akwai ayoyi da yawa za mu fahimta haka cikin su. Misali a cikin ayatul iftila ɗin da muke magana akan ta a yanzu, da Allah ke shiranta sanya Ibrahim matsayin imam. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama, qala min zurriyyati. Yace ya Allah, ha a cikin zuriyata akwai imama, akwai imama da daga samun imamanci a cikin su. Qala la yanalu ahli zalimin. Allah bai kore ga baki ɗaya ba, kun bai amsa ga baki ɗaya ba. Wato bai ce a cikin zuriyarka babu imami ba, kun bai ce dole dukkanin zuriyarka ga baki ɗaya za a samu imami a cikin su ba. La, akwai imami wato a cikin zuriyanka akwai wanda su cika wasu sharuɗa za su zama imami. Sharaɗin shine me? Wanda suke azzalimi a cikin zuriyanka to ba su samu imamanci a kai. Imamanci baya kaiwa zuwa ga hannun azzalimi. Me ma'anar zalunci? Zalunci a lugha shine ɗora abu ba mahallin shi ba. Wannan kuma zalunci yana da ainihin nau'uka daban-daban da kashe-kashe daban-daban. Babban zalunci shine mai shirka ma Allah azza wa jalla. Yi ma Allah shirka babban zalunci ne. Ya bunayya, cikin suratul Luqman, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya kai ɗana, kada kai shirka da Allah azza wa jalla, min shirka babban zalunci ne. Daga cikin zalunci akwai mai sa'a ma Allah azza wa jalla. Sabon Allah azza zalunci ne. Tsara abu da ba a mahallin shi ba. Yana cewa mai umma ya ta'adda hududallah faqad zalama nafsa. Wanda ya ƙetare ya tsallake dokokin Allah azza wa jalla, iyakokin Allah azza wa jalla, lalle to tabbas ya zalunci kanshi. To duk abin da ake nufi da la yanala ahli zalimi, ko wani irin nau'i na zalunci akai, ta hanyar sabon Allah azza wa jalla, ta hanyar shirka ga Allah azza wa jalla, duk wanda ke sabon Allah azza wa jalla baya samun imama. Wato kina ya kai Ibrahim, a cikin zuriyanka akwai wanda suke zalunta kawo kansu, a cikin zuriyanka akwai wanda ba zalimai ba, kamar da Allah ke ambata a cikin wata aya yana cewa wa min zurriyatihi muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. A cikin zuriyar Ibrahim akwai muhsin, masu kyautatawa, kuma akwai mai, kuma akwai zalimun li nafsihi mubin, wanda ke ainihin kenan zalunta kanshi kuma yake bayyanawa. To a cikin su za su samu kenan ainihin kenan imama shine wanda ba azzalumai ba. To me ma'anar zalunci? Ta yaya za a ce idan baka zama azzalimi ba sunanka ma'asumi kenan? Duka insha Allah a cikin jisa ta gaba za mu yi magana akan wannan ayan, cewa wannan nukta ɗin kan cewa kenan lazim ɗin imama shine isma, akan cewa zaman ka azzalimi yana hana mutum ya samu kenan matsayi na imama. Kuma idan aka ce mutum ba azzalimi ba ne ba a wannan ayin Qur'ani, a wannan fahimtar Qur'ani, shine cewa kenan shi ma'asumi ne. Insha Allah a cikin zama na gaba za mu ƙara bayani akan wannan nukta ɗin da kuma ga wasu ayoyi daban akan cewa kenan dole kenan imami zan ma'asumi kafin zama kenan ya iya tafi da al'amuran Allah azza wa jal idan Allah ke buƙata din. Insha Allah a cikin zama na gaba mun muku fata alheri kuma fatan karɓar ibada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.